Abin da nake tunani ko, ina ganin in yadda su bani kuɗin ko in je in nemo su su bani kuɗin. Idan suka bani kuɗin, dama yarjejeniya ce za mu raba 50-50 idan aka samu profit. Saboda haka zan yi trade sosai sai in samu riba da yawa, yadda in mun raba ni ma na samu nawa jari. To amma kuma ko sun ƙare ma, ni ba nawa kuɗin bane. So assalamu alaikum. Kun ji ni da zuciyata ko? To mu faɗa mata gaskiya ko kuma mu bari duniya ta faɗa mata? So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da Juma'a, wannan ranar Juma'a. Kamar kowane lokaci a cikin wannan bidiyon, yadda na ce insha Allah duk Juma'a zan na ƙoƙarin kawo mana wata tsaraba ta Juma'a na wani abu da zai amfane mu dangane da wato wannan sana'a ta mu ta trading. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. So a cikin wannan bidiyon yau magana zan yi akan ainihin wato mutanen da suke ƙoƙarin cewa daga sun fara yin trading suke yunkurin karɓar kuɗin mutane wajen ganin cewa ko account management ko wani abu makamancin wannan. So da farko dai, kai da kake sabo da baka san me ake yi ba, wanda kuma baka da kuduri ko niyyar koya, na farko shine kada ka yadda ka ba wani kuɗin ka ce zai juya. Na biyu shine ko yaya ne kada ka ce za a ma account management. Ina nufin cewa in baka bashi kuɗi hannu da hannu ma, ko ka buɗe account ko ka bashi ya ce ka ce na yi ma managing, to lallai kada kai wannan, domin kuwa ya san ba kuɗin shi bane ba. Da yawa ba ta karkewa lafiya, suna zuwa su yi over leverage fiye da yadda ya kamata. So wannan abubuwan kai avoiding nasu. Lallai in baka da lokacin da zaka zauna ka koya kuma kana so kai earning, mafi ala shine mafi sauƙi na wani abu da zaka iya yi shine ka je kai copy trade. Copy trade din kuma shi ma sai ka nuna wanda suka cancanta, wanda suka dace, ba wanda suke da samun return da yawa ba, saboda majority su wannan masu samun return din aka zo samun asara, asara tana iya zuwa ita ma ba yadda aka so ba. Wannan shine. Kai kuma da kake ta ƙoƙarin kake fafutuka cewa ganin ka samo wa kanka inda ya kamata ka dosa, ina mai albishirin sanan ma cewa yanzu fa a wannan harka ta trading, lallai a forex trading yanzu jari ba matsala bane ba. Jari ba matsala bane ba, kwata-kwata jari ba matsala bane ba. Abu biyu kake bukata. Na farko shine ka tabbatar ka mai da hankali, ka samu skill din da ake bukata. Wannan kenan. Abu na biyu kuma shine ka tabbatar ka samu mai proven trade record, trade record naka, ko ce trade record or trade record, whatever. Idan baka san da zaka yi ka samu trade record ba, shine idan kana da account, baka buƙatar sai live account, ko demo ne ka buɗe shi based on ƙaramin kuɗi da zaka iya yin managing. Abin da nake son albashirin ta ma shine idan ba za ka iya consistently executing trade a low leverage a kuma demo ba, yadda yake kai building ɗinsa ya kai da ya kai, ko an baka live ba za ka iya ba. In ba za ka iya managing $10 ba, za ka iya managing dala miliyan 10 ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka in baka da equity, baka da capital, ka nemo wa kanka demo account. Ka shiga cikin profile ɗina, zaka ga akwai YouTube. Ka shiga, in ka shiga YouTube zaka duba bidiyon na yadda ake linking account da Myfxbook. Idan ka je kai wannan, kai trading wannan demo din consistently, na tabbatar da cewa zaka samu wato jarin da zaka yi trading da shi. Ko da wani wanda yake a kinsa ne bai baka kuɗi ba, ka juya don ku yi wannan, ku yi yarjejeniya. Lalle ina tabbatar ma da cewa a Arewa community namu na ƙoƙarin da muke a wato Twitter, na tabbatar da cewa in ka zo ba za ka rasa account din da za ka yi trading na prop firm ba. To a gurguje, shi menene prop firm? Prop firm account or prop firm company or prop firms, I mean, wasu mutane ne ko ce wani kamfani ne wanda su suke ba wa mutum jari. Misali, yanzu kana da skill da ya kamata, su ba sa buƙatar ma sai ka ba su trade record. Kawai abin da suke buƙata shine kai musu proving cewa za ka iya. Ya za ka yi shine za ka iya zuwa ka nemi account ɗinka na $10, $50 ka siya, $20 ka siya, wanda zai baka $5,000. Za a baka phase 1 da phase 2. Za ka yi person phase 1, za ka yi person phase 2. Daga nan za su gaya ma cewa eh, yanzu you are qualified, then you are funded trader. Za su baka account sai kana juyawa. Ya danganta da kowa da yanayin tsarin su. Wasu suna da limit na lokacin da ake dauka, wasu ba sa barin trading kaza, wasu suna da tsare-tsare. Ka tabbatar dai duk prop firm din da zaka yi amfani da shi, ka je ka duba ya tsare-tsaren su suke, ka tabbatar tsare-tsaren sun yi ma daidai da abin da zaka dauka. In ka wuce, za a baka live account, zaka na yin trading da wannan live din. Abin da ka samu, wasu suna iya biyan kaso 80 cikin 100, wasu kaso 90, wasu kaso 70, ya danganta. Da wannan zaka yi amfani kai kuma ka gina naka capital din a gefe shi ma, kada ka zama ka ƙasar da su a banza. Abin da nake so mu fahimta shine kada a dinga yin sauri. Saurin shine kama daga wanda yake son ya kasa kuɗin shi ko wanda ya yi nemi ilimin kuma ba shi da kuɗin da zai juya ya zo ya sauri ya karɓi kuɗin mutane. Ba ka buƙatar wannan. Ko kuma ka fara yin trading ɗin, ka fara samun kuɗi, ka zo ka fara mai bindiga da kuɗi, babu daɗi irin wannan. So ya kamata ka san cewa abu ne da zaka gina a hankali. Ka nemo kanka tunanin yadda zaka yi diversifying abubuwa, ka rarraba kafa.
Babu wanda zaka burge da wani hula, babu wanda zaka burge da wata riga, babu wanda zaka burge da wani takalmi. Duk wani agogo, duk wani takalmi, duk wata hula da zaka sa, an riga an sa su, an sa wanda ya fi su. Saboda haka ba abin burgewa bane ba. Sannan ba za ka taɓa samun motivation daga kuɗin wani ko dukiyar wani ko babur ɗin wani ko motar wani ko hular wani ba ko agogon wani. Kai karan kanka za ka yarda da kanka, kai motivation kanka. Wannan business ne tsakanin kai da kai. Maimakon ka tsaya comparing kanka da nasarar wani ko samun wani, ka dinga comparing da gobanka: ya kake a yau, ya kake a jiya, ya kake a gobe, sannan kai ƙoƙarin fin yadda kake a jiya da shekaran jiya. Wannan shine abin da zaka mai da hankali a kai. Motar wani ko babur din wani ba za su taɓa burge ka ba, ko da a ce gaske ne wannan ya same su a trading. Lalle baka san irin tatabirzar da aka sha ba kafin a zo level ɗinnan da shi ya samar da wannan motar da babur ko wani abu makamancin wannan. Ba na ganin cewa mota da gida da manyan wayoyi ba sa cikin motivation da za su yi motivation naka. Kai za ka yi motivating kanka, sannan ka ba a hankali ka gina. Kana da $100 ko baka da $100, kana da $50, amma ka zo ka sa su account, kana ganin cewa samun $10 ko $20 daga cikin wannan ɗarin ya yi kaɗan a wajenka. $20 ko 50 da ake magana, a cikin $50 idan ka samu $10, wajen 20% kenan, wanda manya-manya jigajigan su hedge funds da suke masu managing manyan kuɗi suna neman 15%, 30%, 20, 10%, 5% per monthly or yearly ma. Amma kai ka zo kana neman 50%. In ka ce to shi kenan, 50% ɗin ka kai ba kuɗi ba ce mai yawa. Misali, kana $50, ka zo ka samu $50 a wata, to ai akai a wajen ka kuɗi ce mai yawa, tunda kai ma ɗin baka fi ƙarfin $50 ɗin ba. An fahimta? Saboda haka a dinga yin abin da yake shine mai tsari. Wannan career ne shi kuma duk abin da ake yin career gina shi ake. Lallai kada sauri ya saka ka je karɓi kuɗin mutane, kada ka yi. Lallai in ka karɓa zai mess da psychology, zai ɓata psychology naka. Lokacin da ka karɓi kuɗin mutane za ka fahimci wannan, da wanda suke victim of wannan za su gane cewa ko da suna trading trillion trillion, suna yin sa komai lafiya, suna karɓar kuɗin mutane suka sa suke musu alƙawarin za su ba su wani profit ko a zo ana raba wani profit, za su ga cewa kamar market ɗin ta juya musu baya, su kaɗai suke iya samun asara. So wannan yadda yake abu ne da yake da alaƙa da psychology. Ba kai ba kuɗin mutane, kuma kada ba wa wani kuɗin ku da sunan account management ko da sunan wani abu ko investing a forex trading. In za ka koya, ka yi da kanka ka yi. Wannan kenan tsarabar Juma'a. Kai ne da kai, kai da kai, ka kalli kanka. 2023 tana zuwa, ka natsu, ka mai da hankali. Shawarar da zan baka wanda kai kake struggling ko intermediate shine one currency pair, one session, one single trade a rana, 2 to 3 trade a week, one model kai repeating, ya ishe ka, za ka samu abin da kake so. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Barka da Juma'a.